Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci, a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasan ƙarshe na gasar cin kofin Euro, inda yanzu ka ya tabbata cewa an karkare wannan gasa na cin kofin nahiyar Turai, kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya da ta ce zakara a wannan gasa. Dole mu dubi yadda aka yi ƙungiyar ta ƙasar Spaniya ta tsinci kanta a wannan mataki da girgiza wannan kofi na gasar cin kofin Euro ƙwarai da gaske. Kafin mu dangana sauran bayanai da muke ɗauke da su, musamman gasar cin kofin, ko ce musamman rahotanni da suke fitowa daga kasuwar musanyar 'yan wasa, rahotanni daga Manchester United a halin yanzu wanda tuni ta gabatar da sabon ɗan wasan ta Joshua Zirkzee. Za mu ji yunkurin ƙungiyar na cefano Leny Yoro ko shakka babu, yayin da akwai rahotanni a birnin Madrid shirin gabatar da ɗan wasa Kylian Mbappe da ma sauran rahotanni da suke fitowa a cikin ƙungiyar. A Barcelona, biki ne ya haɗe tare da shirin ƙungiyar na tunkarar sabuwar kakan wasa. Tunda mun ga bayanai da suke ta safa da maru a cikin ƙungiyar ta Barcelona, musamman kan matashin ɗan wasan ta Lamine Yamal, wanda ya taka rawar gani a gasar cin kofin Euro kuma ya lashe kyauta a wannan gasa. Dole mu dubo waɗannan rahotanni. Liverpool akwai takaitaccen rahoto kan ɗan wasan tsakiya guda ɗaya tilo da take zawarci. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ma za mu je da ta kullo yarjejeniya tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ajax kan matashin mai tsaron raga. A Chelsea dai ko shakka babu rahotanni, duk da cewa ita ma ƙungiyar ɗaya daga cikin 'yan wasanta ya samu nasarar girgiza wannan kofi na gasar cin kofin Euro, Marc Cucurella na ƙungiyar ta Chelsea da ƙasar Spaniya a daidai wannan lokaci. Kafin mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya da wato ƙasar Ingila a wannan gasa na cin kofin Euro da aka karkare, dole ne mu mika saƙon godiya magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya a daidai wannan lokaci, musamman shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona Bana, wanda fa ƙwarai da gaske ya ji daɗin rawar da ƙasar Sifaniya ta taka, dan shine mutum na farko da ya fara turo data ya ce ƙwarai ai bayani dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya tare da warware zare da aba'a da kuma jinjina wa matashin ɗan wasa Lamine Yamal. Dole ne mu wannan ƙwarai da gaske a wannan mataki. Akwai ba wato Mbappe Feda, shi ma na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ƙwarai da gaske muna godiya da rawar da kake taka a daidai wannan lokaci, Mbappe Feda na ƙungiyar ta Barcelona. Shi ma Harisu mai Barcelona na nan a daidai wannan lokaci. Duka mutanen ƙungiyar ta Barcelona saboda rawar da Lamine Yamal da sauran tawagar 'yan wasan ƙungiyar suka taka. Akwai Garba Amadu, shi ma na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya da Barcelona, saboda rawar da matashin ɗan wasa Lamine Yamal da tawagar ƙungiyar ta ƙasar Spaniya gabaki ɗaya suka taka a wannan gasa na cin kofin Euro. Sai wanda suka turo datar takaici a daidai wannan lokaci, mataki mataki ne abin. Sani Finisha na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya ce wai shi takaici ke ji, amma duk da haka zai saka data domin a ci gaba da ka bayanai dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya da ma abubuwan da suke ci gaba da faruwa a duniyar ƙwallon kafa. Dole mu shiga ƙungiyar Qatar Real Madrid, shirin gabatar da ɗan wasa Kylian Mbappe ƙwarai da gaske a wannan mataki. Za mu tsunduma ƙungiyar ta Barcelona duka dai domin jin bayanai da suke fitowa Real Madrid kai abuwa. Akwai baban gida Dida, shi ma na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid idan ba kuskure nake ba, duk da cewa shi ma an doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila, wanda suka ɗunguma ilahirin magoya baya duka suka dangana na Real Madrid domin mara wa Jude Bellingham baya. Da ƙarshe sai Lamine Yamal tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya suka yi nasarar lashe wannan gasa. Muna godiya da rawar da kuka taka dukan ku a daidai wannan lokaci saboda wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya da ta girgiza wannan kofi na gasar cin kofin Euro ƙwarai da gaske. To mu tsallake waɗannan bayanai a wannan mataki mu dangana karawar ƙungiyar ta ƙasar Spaniya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Wasa ya ƙayatar in gama gaskiya, saboda an buga ƙwallo a wannan karawa, an yi ba ta kashi tare da yin kare jini buri jini, musamman mintuna 42 na wannan wasa da ya gudana. Mintuna 45 na farko ya kasance kaman wasan da kowa na jin tsoron ɗan uwansa ne, kowa yana kaffa kaffa kada ya wani yunkuri saboda a samu damuwa, musamman ma ita ɓangaren ƙungiyar ta ƙasar Ingila. Ta lallaba abubuwan ne kawai, an tafi a hankali a hankali saboda ta ga cewar an wuce wannan mataki, inda sai a mintuna 45 na biyu ne kowa ya fito da tawagar 'yan wasansa, aka dinga jefa abubuwa wa juna domin ganin cewar an yunkurin samun lashe wannan kofi na gasar cin kofin Euro ƙwarai da gaske. Bayan mintuna 45 na farko, baban gida Dida ya kira ni, ni kam ina can ina kallon ƙwallo, ban ma san aljihu na na kashe kiran ba gaba ɗaya da shi da manya. Sai da na fito da nake ganin kai, ashe waɗannan mutane sun kira ni barci ta. To na mai da hankali kan kallon Lamine Yamal wai zan tsaya jira. Allah sarki Jamilu Lukoro shine mutumi na wanda ya zo da safe ka tattauna da shi dangane da wannan wasa. Suna goyon bayan ƙasar Ingila amma ba kanta.
To wannan wasa, ina ga maka mintuna 45 na farkon nan ta ɗan kasance a ɗan ɗaure ne, duk da ƙungiyar ta ƙasar Spaniya ta riƙe ƙwallo a wannan lokaci. Dama maganar ƙwallo kan kasan ba kai saka raba su da shi ba. Su dole ne ko shi da ƙwallo a wajen su, dan tawagar ƙungiyar ta ƙasar Spaniya a tarihi da muka sani dama ita abin da ta riƙe kenan, wannan mamaye ƙwallo, mamaye karawa baki ɗaya shine abin da ta saba. Bayan hutun rabin lokaci da aka da, a nan ne aka buga ƙwallon. Kowa ya buga ƙwallo a wannan mintuna 45 na biyu gaskiya, musamman ita ƙungiyar ta ƙasar Sifaniya wanda a ƙarshe ta samu abin da take buƙata, saboda riƙe ƙwallon da ta yi da ƙwallon da ta buga da kyau ya haifi ɗa mai ido, saboda ta girgiza wannan kofi na gasar cin kofin Euro. Dan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya shine ya bikin cika shekara 17 a ranar 13 ga watan Yulin da muke ciki. Nico Williams na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club da ƙasar Spaniya ya yi bikin cika shekara 21 a ranar yaushe? 12 ga watan Yulin shekara ta 2024 da muke ciki. Kwana ɗaya a tsakani. Dan wasa Lamine Yamal shi ya bada ƙwallo wa Nico Williams ya zira ta a ragan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila, wanda ya buɗe zira ƙwallo a wannan karawa. Kaga bayan wannan ƙwallo da suka zira, na ce to da Rodri yana cikin wannan wasa da magana ya riga da ya ƙare. Ƙwallon ma ƙasar Ingila ba za su ganta ba balle su yi nazari dangane da yadda za su warware wannan ƙwallo, ina ga maka. Sai kuma ashe kash, Rodri shi kuma ya fita a wannan wasa tun a mintuna 45 farko saboda rauni da ya samu. Rodri nan ko yana buƙatar hutu na musamman ne yanzu ga maka. Saboda shi ba tun shekara ta 2023, shekara guda yanzu ake lissafi, Rodri bai yi rashin nasara a wasanni da ya kai kofunan da ya lashe ba. Kofuna takwas ya ci daga wannan lokaci zuwa yanzu. To daga wannan lokaci zuwa yanzu ko Rodri ya samu rashin nasara ne a wasannin da ya murza guda huɗu kacal. Za mu zo kan ɗan wasan da ya lashe gwarzon ɗan wasa a wannan gasa na cin kofin Euro. Amma kafin sannan mu mai da hankali dangane da wannan wasa. Kaga bayan wannan ƙwallo da suka zira, wanda wannan tallafi da Lamine Yamal ya tabbata cewa ya kafa tarihi, inda ya zama matashin ɗan wasa wanda kai ba ma matashi ba a tarihin ƙwallon kafa a ƙasar Sifaniya ne baki ɗaya wannan ƙungiya ba a taɓa samun ɗan wasan da ya dangana wata babban gasa ya ba da tallafi aka zira ƙwallaye fiye da uku ba. Sai Lamine Yamal ɗan shekara 17 da kwana ɗaya tak ya samu nasarar aikata yin haka a wannan gasa na cin kofin Euro. Ƙwarai da gaske idan ka dubi rawar da ɗan wasan ya taka. Bayan wannan ƙwallo, ƙasar Sifaniya ta mai da hankali ne na yadda za a yi tafiyar da wannan wasa da samu nasarar girgiza wannan kofi kawai. Mai horas da 'yan wasan ƙasar Ingila ya san bencinsa, maganar gaskiya kenan da zan ga maka a wannan mataki. Ya san bencinsa ƙwarai da gaske, saboda me? Canji-canjen da yake yi daga karawar da suka yi a wasansu na zagayen dab da na ko zagayen kusa da na ƙarshe da ya sako ɗan wasa Cole Palmer da kuma Ollie Watkins, ya gane ta ya faɗa mai ido. To a wannan mataki ma yunkurin da yake na, amma sai dai Cole Palmer bai ba da tallafi an zira ƙwallo ba a wannan karo, shi da kansa ya kai saƙon. Sai ya zama da cewar canjin ya yi tasiri, canjin ya yi amfani wa mai horaswa Gareth Southgate, ya zama da cewar ƙungiyarsa tana da damar lashe wannan wasa har zuwa ga wannan mataki. Amma daga nan ƙasar Sifaniya tana da ansoshi, tana da tambayoyin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya ta wato ƙasar Ingila kai abubuwa ta gagara ba da ansa. Tambaya guda ɗaya na farko shine ƙwallon da Oyarzabal ya zira a ragar ƙungiyar ta ƙasar Ingila. Wannan tambaya ne gagaruma wanda ba ta da ansa. Abin da yake burgini da su shine su in sun ɗauko ƙwallo sai an sarrafa ta. Nan ma ka duba yadda aka sara ƙwallon ta fita wa menene sunansa ɗan Chelsea nan, Cucurella, ya saro ta kawai ɗaya cikin akwatin yadi na 18 shikenan. Oyarzabal yana nan a wurin yana jira ya zira wannan ƙwallo a raga. Aka riga aka wuce wajen. Alvaro Morata shi ma mai horaswa ne yanke hukuncin sauya shi a wannan karawa saboda yana buƙatar wani abu na daban a ɓangaren wannan gurbi na lamba 9. Oyarzabal ya bashi, kuma a wannan mataki ne dole mu jinjina mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya shi ba, saboda kafin wannan gasa na cin kofin Euro ba, kai ka sani ni na sani, babu su a cikin togar 'yan wasan da ake lissafin za ma su iya lashe wannan gasa baki ɗaya. Amma tun da suka buga wasa ɗaya, biyu, uku, ko ni anan da na zo bayanin da nake mun yi magana ne dangane da jerin ƙungiyoyin su ƙasar Portugal, Belgium, ƙasar Faransa, Jamus masu masaukin baki da suke da mashahuran 'yan ƙwallo, ba wanda ya san ƙasar Sifaniya tana da waɗannan mayan 'yan wasa, musamman Nico Williams da shi da Lamine Yamal wanda suka nuna iyakar iyawarsu a wannan gasa. Ga tsakiyar fili malam Rodri, Fabian Ruiz na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG duka sun taka rawa. Dani Olmo ma musamman da ya shiga cikin wannan tawaga, ina ga maka. Mai horaswan ya ɗauko tawaga ne wanda take da daidaito a kowane ɓangare, kuma yana da mutane wanda ko menene ya je zo za su iya mai gurbin waɗanda suka fita daga cikin tawagar kuma su ba da irin abin da tawagar 'yan wasan suke bayarwa kafin ma wannan rauni ko kafin ɗan wasa ya fuskanci dakatarwa. Dani Carvajal ya tafi dakatarwa, an doke ƙasar Faransa babu shi. Le Normand ya tafi dakatarwa, an doke ƙasar Faransa Babu shi a wannan gasa na cin kofin Euro. Pedri na Barcelona rauni ya samu. Olmo ya mai gurbin sa ya zira ƙwallo zagaye na 16, zagayen dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final da wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa semi final baki ɗaya dan wasan ya zira ƙwallo. Ka gane irin daidaito da kuma fahimta a tsakani da yanda mai horaswan ya kwashi 'yan wasansa da kuma shirya tawaga da yi. Dole a jinjina wa Luis de la Fuente na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya, ko shakka babu. Ban san me yasa a wannan gasa babu magana ba da kyauta a gwarzon mai horaswa ba. Da shi ya kamata a ba wannan kyauta ƙwarai da gaske. A farkon wannan wasa, daga farkonsa zuwa tsakiyarsa da wasan ta yi nisa kafin riga ta jike. Idan ka lura, za ka ga gogaggun 'yan wasa sun fi taka rawa a wannan gasa na cin kofin Euro wasan ƙarshe. Su Rodri, in ka kalle su irin ƙwallon da suke buga, su menene sunansa, 'yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa, Sifaniyan nan kai Dani Carvajal, kaga irin ƙwallon da suke buga saboda sun san me ake buƙata a wasan ƙarshe. Billahi ladi sun sani. To daga nan ne da aka tafi a hankali a hankali. Kaga Lamine Yamal, Luke Shaw ya bashi ƙalubale ko shakka babu. Shi yasa nace maka na so in ga dama yadda Lamine Yamal zai tunkari karawa da Luke Shaw a wannan gasa. Da aka tafi hutun rabin lokaci, nace musu akwai wanda muke kallon ƙwallon da su, nace musu har rantsewa ne nace in aka dawo hutun rabin lokaci, Yamal sai ya gano inda zai yi amfani da shi dan ya ga ƙasar Sifaniya ta ci wani riba dangane da wannan ƙalubale da Luke Shaw yake bashi. Ai kaga kuskuren da ya fita daga wurin sa ne shikenan. Lamine Yamal yana cin wurin ya fita ya gara ƙwallon Nico Williams zira taraka. Wannan ƙwallo da ya zira, kamar da kaji, ƙwarai ta tallafa Lamine Yamal ya kafa tarihi a wannan gasa na cin kofin Euro. Saboda fa ƙwarai a wannan gasa na cin kofin Euro, Lamine Yamal ya kasance tun fara wasan da ya ma ya zama shine dan wasan da ya karya tarihin Edson Arantes do Nascimento na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil, wato Pele, inda ya zama ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru da ya fara wasan ƙarshe na wata babban gasa. Lamine Yamal ya zama ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru da ya zira ƙwallo a wannan gasa na cin kofin Euro ya kuma ba da tallafi. Kazalika Lamine Yamal dai a daidai wannan lokaci ya zama ɗan wasan da a wannan gasa baki ɗaya ya ba da damammaki wa abokan karawarsa fiye da kowa 19, ya haɗa damammaki manyan abokan karawarsa guda takwas wanda ya kasance fiye da kowa, ya ba da tallafi aka zira ƙwallaye huɗu fiye da kowa a wannan gasa. Kazalika ya kasance ɗan wasan da kamar da kaji ya tallafa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya ta lashe wannan gasa na cin kofin Euro baki ɗaya. Lamine Yamal ya kasance ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru a tarihin gasar cin kofin Euro baki ɗaya da ya lashe wannan gasa. Dan wasa Lamine Yamal ya kasance ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru da ya samu nasarar lashe gwarzon matashin ɗan wasa a wannan gasa na cin kofin Euro. Tarihi ne gabas da yamma, kudu da arewa da ta mamaye ɗan wasa Lamine Yamal a daidai wannan lokaci a wannan gasa na cin kofin Euro. In ne ba masa sai a ce ban yayi yawa, amma idan baka yaba irin wannan ɗan wasa ba, wa za ka yi ba ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci? A cewar Anas na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ya ce wai in je in yi faifan bidiyo sabo kawai shi shine damuwarsa. To dai ka ji yabo dangane da Lamine Yamal a daidai wannan lokaci. Shugaban magoya bayan Barcelona bana na san shi ma damuwarsa kenan a wannan mataki, ba bai feda Harisu mai Barcelona Garba Amadu shi kan ma sai da ya jaddada mun ya ce Lamine Yamal kawai ke so a jinjinawa a wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya ta girgiza wannan kofi. Shi kuma Abdullahi na Bala Special Suya ɗan adawa ne. Wai shi Jude Bellingham ne baya so ya lashe wannan gasa na cin kofin Euro saboda bai kamata ya lashe kyautar Ballon d'Or ba, wai Vinicius Junior ne ya kamata ya lashe. To bari ga maka wanda ya kamata a ci ya ci wannan kyauta na Ballon d'Or. Rodri na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Abin da yake burge ni da shi shine shi baya ji da kansa. To kuma idan baka ji da kanka a ƙwallon kafa, ta inda ka samu damuwa kenan. Billahi lazi ba mai kallon ka. Rodri duk uban ƙwallon da ya buga, ko ni ban yi nazarin a bashi kyautan gwarzon ɗan wasa a wannan gasa na cin kofin Euro ba, sai da na tsaya na tunani da aka bashi kyautar ne sai na zauna ne nazari na ce kai, amma Rodri ya yi ƙwallo. In dai har ka kalli ƙasar Sifaniya a wannan gasa na cin kofin Euro, ka san jan wuya ne shi. Billahi lazi ya buga ƙwallon da ya cancanci wannan kyauta, babu alaman tambaya, babu nazari ɗaya biyu uku, babu wani dogon magana. Kwarai Rodri ya cancanci lashe wannan kyauta ko shakka babu. Kamar yadda na faɗa, ya lashe wasanni, ko in ce ya lashe kofuna fiye da rashin nasara da ya ma daga shekara ta 2023 zuwa yanzu, dan ya lashe kofuna takwas, ya rashin nasara huɗu ne kacal. Gasar ajin Premier biyu, gasar FA ɗaya, gasar cin kofin zakaru ɗaya, Super Cup ɗaya, Club World Cup ɗaya, ga kuma gasar cin kofin Nations League da kuma wannan gasa na cin kofin Euro, duka da ɗan wasa Rodri na ƙungiyar ƙwallon ta Manchester City da ƙasar Sifaniya lashe a wannan gasa na cin kofin Euro. Kai mu ajiye ƙasar Sifaniya tare da ɗan wasanta Rodri da Lamine Yamal duka a gefe guda. In muka Biye su ba za mu ce komai ba a yau, sai dai bayani dangane da su. Za mu ci gaba gobe insha Allahu dangane da wannan gasa na cin kofin Euro ƙwarai da gaske. Amma ɗan wasan ƙasar Sifaniya shi ma Dani Olmo shine ya samu nasarar kasancewa a cikin jerin 'yan wasa wanda suka lashe wannan takalmi na wato zinari, matsayin 'yan wasan da suka fi zira ƙwallo wannan gasa na cin kofin Euro. Kasan an sauya menene suna abin, an sauya yanayin da ake ba da kyaututtukan, musamman ɓangaren zira ƙwallo a raga, saboda zira ƙwallo a raga, duk ɗan wasan da ya zira ƙwallo guda yawan, kamar yanzu Olmo yana da uku, kaga akwai jerin 'yan wasa irin su a menene sunansa ɗan ƙasar Netherlands ɗin nan, Cody Gakpo, shi ma ƙwallo uku ke da shi. To dukan su ina ga sun kai su huɗu ko su biyar, duka an ba su takalmin zinarin nan. Akwai takalmin azurfa ma da aka ba su Harry Kane masu ƙwallaye biyu da su Jude Bellingham, duka haka ake. In su 10 ne haka za a ɗauki wannan kyauta guda 10 dole a ba wa kowa, idan ka dubi lissafin yadda yake dangane da wannan gasa na cin kofin Euro. Ƙasar Ingila a wannan gasa na cin kofin Euro, mai horas da ita ya kasance ya kafa mummunan tarihin ga maka. Ibrahim Dokin da ta kira da muna magana dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila nan, ni na tausaya musu a wani mataki gaskiya, saboda ba ƙaramin abu ba ne a ce ka samu tawagar 'yan wasa irin wannan wanda suka iya ƙwallo. Ibrahim ya ce, Abu Ibrahim Dokin da ta ce a bani tawagar ƙungiyar, a bani su. Kurai a ba in na shirya wani aiki ina ga muku, sai dai ku ce kawai na fi su iya gaba ɗaya. In ga ma gaskiya kenan a wannan mataki, saboda shi mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Ingila ya kasance mai horas wanda a tarihi ya samu kansa a ɓangaren da suka yi rashin nasara a gasar cin kofin Euro wasanni biyu na ƙarshe a jere guda biyu. Abin tausayi ne shi sosai, duk da ya ce a wannan mataki da ake bai yanke hukunci kan makomarsa ba, amma a shaurari ba a daga bakinsa. Ƙasar Ingila babu abin da za a ce musu a wannan mataki sai dai kawai Allah sarki. Dan wasa Harry Kane bai fahimci komai ba a wannan gasar tsakani da Allah. Hasali ma sun fi kowa fafata wasanni a gasar cin kofin Euro a tarihi, wasanni 45, amma ba su taɓa cin wannan kofi ba. Billahi lazi. Ai na ga maka Southgate ya fahimci tawagarsa ƙwarai da gaske, kuma ya san irin sauye-sauyen da ya kamata yi, komai yana saka shi a matakin da ya dace. Amma idan ka ce ƙasar Ingila ne ta cancanci lashe wannan gasa ba ƙasar Sifaniya ba, kai ma ka san ba kai adalci ba. Dan ƙasar Sifaniya tun da aka fara wannan gasa sau ɗaya ta je ƙarin lokaci a wannan kara a wannan gasa, kuma ta lashe duka wasannin ta cikin kwanciyar hankali, wasanni bakwai kaf, wanda shi ma tarihi ne. Ta doke ƙasar Brazil wanda ta yi haka a shekara ta 2002, wanda ta lashe wasanni shida da ita, ita kuma wannan bakwai duka suka cinye. Ƙasar Sifaniya ta cancanci yabo na musamman ƙwarai da gaske a wannan gasa na cin kofin Euro. Ƙasar Ingila ai ta ba su haƙuri ƙwarai da gaske. Magoya bayan Real Madrid ilahirin su Adamu Adam, ina jin sa da safe yana ta jawabin ƙasar Ingila suke saboda Jude Bellingham, duka ilahi na ga maka gaba ɗaya suka ɗunguma, ko tausayin Dani Carvajal ba a ji, suka tafi ƙasar Sifaniya, ƙasar Ingila kai gaba ɗayan su. To yanzu kan magana ya ƙare. Mu dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki, idan muka dangana wannan shago ƙwarai da gaske, a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita, in dai sunan da rashin lafiya ne, ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure, musamman maganin sa na Me and You. Idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta, ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari, ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You, insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani, insha Allah magana ya riga da ya kare, saboda ba tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba, kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini, kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka, kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan Kai ban kwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin su na cutar koda. In kana fama da matsalan koda, ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka, cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan kai ban kwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer, sai dai maka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga, ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar yadda kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine shikenan kai kam ka yi ban kwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Mu tsallake shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci mu dangana sauran rahotanni da muke ɗauke da su daga sassa daban-daban. Duk da cewa an karkare gasar cin kofin Euro, akwai bayanai daga kasuwar musanyar 'yan wasa ƙwarai da gaske. Masu ƙwallon tsakar dare ma fa za su buga wasan ƙarshe a na gasar cin kofin Copa America. Ibrahim Dokin da ka taka kalla a madadin mu, mu dai ma kalla da safe in yi so ma ya sharhi mu gobe dangane da gasar cin kofin Copa America na yankin kudancin wato nahiyar Amurka a daidai wannan lokaci. Mu tsallake waɗannan bayanai kuwa mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United su manya a daidai wannan gabar, wanda fa ƙwarai da gaske ƙungiyar ta fara cefane. United ta tabbatar da kammala ɗaukar ɗan wasa Joshua Zirkzee daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bologna. Ya sanya hannu akan kontragin shekaru 5. Kwarai kwa da gaske, duk bayanan da muka bayar haka ne, su da kansu sun tabbatar da cewa za su biya kuɗin fansan nasa ne a shekaru wato 3 masu zuwa, kamar yadda muka ka bayanin cewa za su ƙara kuɗi wato akan wannan kuɗin fansa da yake euro miliyan 40, za su biya euro miliyan 42.5, kamar yadda ba'asi daga bakin ƙungiyar ta Manchester United ya tabbatar a daidai wannan lokaci. Tawagar 'yan wasan Manchester United sun dangana ƙasar Norway domin murza wasansu na farko na share fage a shirin tunkaran kakar wasa mai zuwa. Kwarai da gaske, tawagar 'yan wasa duka sun tafi, su Casemiro, su Marcus Rashford, su Aaron Wan-Bissaka, duka na sun tafi. Amma ka san me burge ni? Na ga Dan Ashworth, na ga Jason Wilcox, na ga Umar Barada a cikin wannan tawaga da suka tafi wannan yanki na ƙasar Norway domin tunkarin wasan share fage ma fa aka ce, ba wasan wani gasa ba. To share fage za, amma duka sun ɗunguma sun bi tawaga saboda suna so su san menene ake ciki, suna so su san dukkan wani ba'asi da yake gudana a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United. Ba sa so a bar su a baya ƙwarai da gaske. Shirin ƙungiyar kenan ta Man United a daidai wannan lokaci wajen ganin sun farfaɗo da karsashin ƙungiyar, sun kuma dawo da ƙungiyar kan ganiyar ta. United dai ta tabbatar da cewa ɗan wasa Tyrell Malacia ya dawo. Na ɗauka ya mutu fa. Tyrell Malacia ashe yana nan da ransa, billahi ladi ashe yana nan garau. In ga muku ba abin da ya same shi, rauni ne ya jinya na shekara guda. To yanzu kam ya dawo fagen atisaye. United ta tabbatar da cewa ya atisaye shi kadai, kuma yana ƙoƙarin dawo atisaye tare da tawagar ƙungiyar baki ɗaya domin ganin cewa ya murmure ya kuma dawo fagen daga. Suna matuƙar buƙatar sa tun daga Luke Shaw ya dawo yanzu a gasar cin kofin Euro. Kai kamar Shaw babba ne. Billahi lazi Faruk Maya ya zo yana gaya mun wai babban goro sai magogin ƙarfe kaza da ana da daga hutun rabin lokaci da ya ba da tallafi aka zo da ƙwallo sai ya bata shi ba sosai. Lamine Yamal din kenan yana ga maka. Amma dai Luke Shaw a wannan mataki ƙwarai da gaske ya taka rawa a wannan gasa na cin kofin Euro, musamman wannan wasan ƙarshe, musamman idan kai la'akari da cewar makonni 21 kenan lokaci na ƙarshe da Shaw ya taka wasa aka fara da shi. Dan wasa Tyrell Malacia yanzu yana aiki tuƙuru, kuma za mu jira mu ga tawagar ɗan wasan na Man United in shin yaushe za ta samu waɗannan jerin ɗan wasa guda biyu domin shirin tunkaran kakar wasa mai zuwa. Willy Kambwala ya tsallake Manchester United, ya kammala gwajin lafiya a Villarreal. Abin da ya rage kawai shine mu ji ba a a hukumance daga bakin Villarreal na cewar wannan ɗan wasa ya zama mallakinta a daidai wannan lokaci. Rikici dai yana nan yana ci gaba da gudana yanzu haka ga maka tsakanin Manchester United, Lille, Leny Yoro da kuma Real Madrid. Duka haka lissafin yake. United kamar da ka sani tana da tayi akan teburi na euro miliyan 50. An amince da shi. Dan wasan ne yake amince da wannan tayi da tuni ya zama mallakin United. Saboda an bayyana cewa ana sa ran nan ba da jima ba zai yanke hukunci kan makomarsa. To idan ya yanke hukunci kan makomarsa ma, Manchester United din an bayyana cewa tana sanar Real Madrid zai ce zai je. Amma duk da haka wannan tayi nasu yana nan, suna ci gaba da turawa domin ganin cewa dan wasan ya amince da su. Amma Leny Yoro an bayyana cewa yanzu haka a wani mataki yana ganin wannan yunkuri da Manchester United take abu ne wanda ya kamata ya tsaya duba abu. To kaga ko an fara samun damuwa kenan. Madrid dole ku tashi ku tsaya ba. In ba haka ba, billahi lazi Leny Yoro nan zai tafi Manchester.
Billahi ladi, alamu sun fara nuna, dan an bayyana cewa yana ganin abin ya ɗan taɓa zuciyarsa ƙwarai, irin wannan yunkuri da suke na duk da yaki amincewa da su, amma suna nan suna ci gaba da turawa domin ganin cewa ɗan wasan ya sanya musu wahala kan kontragi. Ya ce fa ƙwarai in ba Manchester United ba shikenan a tashi a wasan. Yanzu kan in ba Madrid ba ne sai rijiya. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a daidai wannan lokaci, wanda tuni ya tabbata cewa an karkare dukkan wani abu tsakanin Xavi Simons da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Abinda kawai ya rage shine ɗan wasan ya samu ƙungiyar da za shi, kuma PSG a shirye take domin ganin cewa ta ci fanar da ɗan wasa wato Xavi Simons akan kontragi na aro a wannan kasuwa na musanyar 'yan wasa, inda a kakan wasa mai zuwa za ta ci fanar da shi akan kontragin dindindin. Tawagar 'yan wasan PSG ana sa ran cewa za su dafa fagen daga a wato ranar Litinin 14 ga watan, ko in ce 15 ga watan Yuli shekara ta 2024 da muke ciki a daidai wannan lokaci, shirin tunkarin kakar wasa mai kamawa. Kai mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana birnin Madrid. Kwarai ku da gaske, Juni Khalifa da ya gagar karkare aikin da aka bashi kan Lanin yaran nan. Amma Anthony Pintus an bayyana cewa a wannan mataki ya mai da hankali tuƙuru kan Kylian Mbappe ne. Yana marmarin samun Mbappe a hannunsa, saboda an bayyana cewa dole su gana da Mbappe, dole su yi atisaye da Kylian Mbappe kafin ɗan wasan ya saba, wato ya fara shiga wasanni a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. An bayyana cewa ɗan wasa Kylian Mbappe tuni dai Pintus ya shirya masa atisaye na musamman. Akwai wani salon atisaye da yake so ya tafiyar da shi akai ne, wanda Cristiano Ronaldo lokacin da yake Real Madrid ake tafiyar da shi akai. Wannan yunkuri ne na ganin cewa Kylian Mbappe ya da kan ganiyarsa, ya ci gaba da zira ƙwallo kamar yadda kike zirawa lokacin da yake taka leda wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, musamman a kakan wasan da ta gabata da ya zira ƙwallo 44 cikin wasanni 48. To ka dai ji aikin da suke da shi a ƙasa, amma kafin sannan Mbappe gabatar da shi ranar Talata ne. Akwai sarauta da za mu gabatar ƙwarai da gaske a birnin Madrid a wannan rana da Kylian Mbappe za a gabatar da shi. Sosai ma kuwa, saboda idan ka dubi lissafin a wannan mataki da ake a daidai wannan lokaci, Mbappe an riga an kammala cefanar da tikitin da za a gabatar da shi a birnin Madrid. Ana nan ana ci gaba da aiki a filin wasa na Santiago Bernabeu, shirin gabatar da Kylian Mbappe a gaban magoya baya. Na gaya maka sun wargaza filin gaba ɗaya, musamman bayan wani wato bikin dambe da aka yi a wannan filin wasa a ranar wato Juma'an da ta gabata. Mbappe ne shine abin da Madrid ta mai da hankali a kai. Kowa hankalinsa ya karkata a birnin Madrid kan wannan gabatarwa. A gabatar da shi mu huta dan Allah dan Annabi, shikenan. Kafin Buhari Lawan ya zo ya ce ba haka ba, su ce ma za su yi zanga-zanga kamar yadda 'yan Najeriya suke shirin yi dangane da gabatar da Kylian Mbappe a daidai wannan gaba. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta buɗe ƙofa wa kowa da kowa. Wa tawagar 'yan wasan ta an buɗe ƙofa duk wanda ke son barin ƙungiyar, amma ya kawo ta yin da zai gamsar da mahukunta cewa a kefana da shi ƙwarai da gaske a wannan mataki da ake dan kudu lissafin yadda ke yunkurin Madrid kenan a wannan mataki. To an bayyana cewa dai shi dai Alphonso Davies dai har yanzu ana ta kwan gaba kwan baya a kansa, amma abin ya dan fara samun ƙarin wuta a kai a daidai wanda yiwuwar zai iya faruwa, saboda Fran Garcia suke yunkurin cefanarwa. Fran Garcia shine mutumin da aka yi magana a kaikaici dangane da wannan ba'asi na cewa duk wanda yake son barin ƙungiyar ya kawo ƙungiya da kuma ta yi akan teburinsa a hukumance domin ganin cewa an cefanar da shi. To Fran Garcia, ka dai ji bayani, kai da Dani Ceballos ake gaya ku kawo tayin da ake buƙata domin ganin cewa an cefanar da ku a daidai wannan gaba. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa Real Madrid da waɗannan 'yan wasa wanda take lissafin cefanarwa da shi karan kansa Alphonso Davies. Dan yanzu an kammala gasar cin kofin Copa America yi. Yanzu zaka ga kasuwar ta fara ɗaukan ɗumi ƙwarai da gaske a wannan mataki da ake. Amma kada ka manta, ranar Litinin ka azumin Tasu'a da Ashura. Litinin kai Talata kai, in ba kai Litinin Talata ba kai Talata da Laraba. Rufin asirin ka kenan, zaka samu lada mai kauri na ga maka. Kai azumi, ka dage kai azumin Tasuwa da Ashuran nan, akwai lada mai nauyi a kansa ina ga maka. Ka fara sabuwar shekarar musulunci ta hanyar da ya dace, shine rufin asirin ka. Mu haɗu duka mu tare aladan gaba ɗaya a daidai wannan lokaci. Tun da mun ji bayanai daga sansanin Real Madrid, su Sani Virisha suna nan sun kasa kunne da baban gidan Dida. To kun dai ji bayani, mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a wannan mataki, wanda su ma atisaye za su da a ranar Litinin 15 ga watan Yuli shekara ta 2024 da muke ciki. Za a da atisaye shirin tunkaran kakar wasa mai kama fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Aha, suka bi da direban tirila ko? To shikenan. Za mu jira mu gani, amma dai har yanzu kun gagara ɗaukar Riccardo Calafiori, an gagara kullo yarjejeniya. Sai dai yarjejeniya ta kulli tsakanin ƙungiyar ta Arsenal da ɗan wasa, ko in ce da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ajax a wannan mataki kan Tammy Setford. An bayyana cewar ɗan wasa Tammy Setford dai mai tsaron raga ne na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ajax.
Shekararsa 18 ne kacal, kuma kontragin shekaru 4 shine abin da Arsenal take shirin bashi domin ganin cewa ya sauya sheka daga ƙungiyarsa ta Ajax ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Yarjejeniya ta gama kulluwa, abin da ya rage kawai shine gwajin lafiya da kuma sanya hannu kan kontragi. Amma in dai ka ji bayani kan mai tsaron raga Arsenal, ka san cewa fa ƙwarai da gaske dan wasa mai tsaron ragar ƙungiyar Aaron Ramsdale dole zai adabo da ƙungiyar. Yanzu an bayyana cewa Southampton ita ce ƙungiyar da take lissafin ƙara yunkuri domin ganin cewa ta ce fano Aaron Ramsdale daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Yawwa, an bayyana cewa yanzu daga zaran ya daga gasar cin kofin Euro duka dai an doke su. Naga shafin Arsenal din ma sun isa ce komai, duk da mai tsaron ragan su, menene sunansa, dan Brentford ɗin nan da suka saya mana, David Raya, shi duk da ya je wannan gasa dai ba a dai rataye shi baka, amma ya yi ƙoƙari tunda ya zama benci ne kawai ya tallafa an ji an ci wannan gobe da shi, ko ba komai ya samu lambar yabo ai ƙwarai ku da gaske. To ana sa ran cewar daga zaran Aaron Ramsdale ya bar Arsenal, to shikenan komai ya riga da ya kammala. Amma Arsenal suna sa ran za su samu kuɗi, wannan fan miliyan 30 da suka kashe wajen cefano shi a shekara ta 2021, wannan kuɗi da yawansa zai da cikin aljihun ƙungiyar. Kaji ta inda ba su kama gaskiya ba yi. Suna so su cefanar da shi akan wato yarjejeniya na aro, amma sai dai idan har wannan aron da zai tafi za a ba shi dama ya buga wasa don ya ƙara daga darajar kansa a kasuwar musanyar 'yan wasa, kuma ga albashi mai kauri. Ana maganin ana biyan sa fa euro 120,000 ne a duk mako. Kwarai ku da gaske, fan kai fan 120,000 a duk mako a ƙasar Ingila ne. To fan 120,000 ake biyan sa a duk mako. To idan har zai dangana wata ƙungiya, matsalar su kenan, musamman ita Southampton ɗin, wanda idan har za ta biya shi kalan wannan kuɗi, to zai zama shine ɗan wasan da ya fi kowa ɗaukan albashi a cikin sansanin ƙungiyar. Za mu jira muga lamarin yadda zai kasance. Sarkin yaƙin Arsenal Yusuf, na ga saƙon ganin taya ni murnar lashe gasar cin kofin Euro, muna godiya. Eh, ƙwarai da gaske, ba ma san daga hankali ne saboda kar mutane suka kaman wani damuwa mene wai Sani Finisha wai shine wai Lamine Yamal ne sabo a lashe aikata yanzu ya fara. Kai kanka ka san akwai tashin hankali a gasar cin kofin La Liga ga kan wasa mai zuwa, musamman wasan hamayya na El Clasico. Kwarai ko da gaske, kafin Najibu Sufi kuma gobe da safe zo ce min na kira sunan Lamine Yamal sau 300. Ƙwarai, gwanda mu rabu da Lamine Yamal mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a wannan mataki, wanda City tabbas dan wasan ta Rodri ya lashe gwazon ɗan wasa a gasar cin kofin Euro, amma na ga muku wannan raunin da ya samu da gajiya ne kawai, ƙwallo ya buga masa yawa. In kaga mutum ya samu irin wannan rauni, ƙwallo ne kawai yayi mutum yawa. Yawa, hutu yake buƙata sosai da kuma mataimaki. Ku je ku ce fano mataimaki shine a daidai wannan lokaci sa'awai su na ƙungiyar ta Manchester City da Abdullahi Balalau. Na ga kwanan nan ma menene sunansa, Mu'awiya yan fashion ya fara fitowa. To shirin tunkaran kakar wasa mai kamawa, City an bayyana cewar tana yunƙurin karkare cefano Dani Olmo daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato RB Leipzig kafin ranar Talata. A daidai lokacin da wannan rahoto ya fito, sai ga wasu rahotanni da suka ce allamfir babu gaskiya a wannan rahoto. Yawa, amma dai na ce zan zo in faɗa gudun kar wani abu ya je ya faru daga yanzu zuwa ranar Talata. In City sun saya shi kenan, dama mun ji labarin. Dan rahotannin kusan dai wata majiya ne kamar tana da tushe kuma kamar bata da shi. Abin ya kasu kashi kashi, an samu rarrabuwan kawuna dangane da wannan rahoto ƙwarai da gaske. Amma Talata kam nawa take, kwanan nan ne yayi. Kwana ɗaya ne ka tsakani a daidai wannan lokaci. City, kamar da ka sani, za ta gana da ɗan wasan ta na gaba Julian Alvarez bayan gasar cin kofin Copa America domin ganin cewa sun san shin wai menene ɗan wasan yake buƙata ne kam. Ce fa da shi za a yi ne ko menene? Dan ya karar a fili mun sani ɗan wasa Julian Alvarez yana buƙatar lokacin taka wasa. PSG a shirye take ta bashi wannan lokaci, amma kuma City ba ta da shirin cefanar da shi a wannan mataki, inda zancen ya dagule kenan gaba ɗaya idan ka dubi lissafin yadda ke. Allah ya kai mu bayan gasar cin kofin Copa America, ita ma yanzu ka an gama ta yi. Kwarai, ƴan ƙwallon tsakar dare sun gama ƙwallon su sosai, amma dai a Liverpool an bayyana cewa Koopmeiners shine ɗan wasan da yake lissafin ƙungiyar. Mun ji wannan bayani har mun gaji. Wai kuɗin fansansa fan miliyan 50. Liverpool tana da fan miliyan 50 aljihunta ne? Ka rabu da su, su ba san me ke damu su yanzu dai kasuwar za ta ɗau ɗumi gaba ɗayan. Ga maka yanzu komai zai koma kan wannan kasuwa, kowa zai fara cefane saboda ana ganin kakan wasa ta fara matsowa. Yau kowa zai cefanen da zai sa shi ya matakin da ya dace domin ganin cewar bai tafka wani kuskure ko kuma bai kawo wani damuwa a cikin togarsa ba shirin tunkaran kakar wasa mai zuwa. Kai makarkare ta ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona a wannan mataki, an bayyana cewar ƙungiyar a daidai wannan lokaci tsoronta guda ɗaya shine wai shin menene matakin raunin mai tsarar kwanci ɗan wasan ta da baya Ronald Araujo, dan ƙungiyar ta kagu kamar yadda Hansi Flick ya kagu domin ya san cewar wai menene damuwa, menene rauni da yake fama da shi, kuma shin kwana nawa ɗan wasan zai yana jinya. Kaga wannan Araujo Damuwa ne shi ba. Raunin nasa shi ma dai a hankali. To ya dai san yadda zai kawai a daidai wannan gabar, in ba haka ba akwai damuwa. Dan Hansi Flick ya damu a cikin rahotanni domin yana so san menene zancen kuma a ina aka kwana dangane da wannan rauni nasa. Ansu Fati na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona tare da wato Mika Faye, an bayyana cewa sun shammaci mai horaswa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona Hansi Flick a wato atisayen da suke na shirin tunkaran kakar wasa mai kama. Mai horaswan bai tsammanin zai same su a irin matakin da ya same su ba, amma kaga ya same su a mataki mai kyau, kuma ga har sun shammaci shi kamar yadda waɗannan rahotanni suka tabbatar daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Barcelona kan waɗannan 'yan wasa. Bari mu jira mu ga shirye-shiryen da suke da shi kan waɗannan 'yan wasa guda biyu shirin tunkaran kakar wasa mai kama. Kamar yadda ka sani dai, Ansu Fati dan wasa ne wanda Barcelona take ci gaba da nazari dangane da shi, yayin da shi ma Mikayil Faye an bayyana cewa ƙungiyar tana nazari kan wannan dan wasa. Sai ɗayan ɗan bencin ma ba maganar sa, wancan Victor Roque ba ma yake tashi ɗan benci ne karara, sai Khalid da Sami zo ki maka ba haka ba. Wai shine dan tsabaragen tsaya ke cewa in Allah yana so cusa ma baki ciki sai zama na cewar baka son Lamine Yamal. Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya, dan yanzu na Sifaniya ne ba na Barcelona ba tukunna. An bayyana cewar Barcelona a daidai wannan gabar tana nazarin bashi riga mai lamba 10, musamman bayan rawar da ya taka a gasar cin kofin Euro nan. Suna ganin kamar darajarsa zai tashi a duniyar ƙwallo, darajarsa zai tashi a kasuwa, darajarsa zai tashi a ko'ina, to bashi wannan riga zai tallafa wajen ganin cewar an samu kuɗaɗen shiga. Ni ma nan da kake gani na haina ne rigansa. Billahi lazim a bashi namba 10 nan kawai a gari. A ko ina rigar take za mu je mu samu ta kuma za mu saya cikin kwanciyar hankali, saboda wannan babban dama ne ga Barcelona na ta yi kasuwa ta hanyar da ya dace in gaya maka. A daidai wannan lokaci an bayyana cewa furuci ne daga bakin wato mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina, wanda furucin ya burge ni. Scaloni ba yake yanzu ne lokacin da ya kamata a kula da wannan ɗan wasa. Ba fa kula na wasa ba. Mai da hankali ya kamata a kansa, duk abin da zai, duk wani taku da tsalle da zai, a san me yake ƙoƙarin yi, a dinga ba shi hutun da ya dace. Kaga bayan wannan gasa na cin kofin Euro, yanzu hutu ya kamata ya tafi. Wannan makonni 3 ya je kai kawai yana kwance yana shan iska, ya ci abin da yake so, ya sha abin da yake so, kawai ya huta, kafin kuma sai ya fara lissafin tunkaran kakar wasa mai zuwa. Lamine Yamal jan wuya ne yanzu ai gasar wani yan wasa ne suka ci gasar cin kofin Euro a shekara 17. Ai a tarihin gasar ma babu dan wasan da ya taɓa lashe wannan gasa a shekara 17 da kwana ɗaya. Kai a tarihin duniya ma wanda ya lashe wata gasa a shekara 17 Pele ne, kuma kwanakin da yawa tsakanin su da Lamine Yamal. Edson Arantes do Nascimento ake lissafi a daidai wannan gabar. Pele dai da ka sani, wanda Pele ne da ka sani, Pele na ƙasar Brazil shi nake magana a daidai wannan lokaci. Kai ku rabu da Lamine Yamal ya huta, yanzu lokacin hutu ne. Usman Bala, na ga kiran ka lokacin kai yayi zafi, na ga maka. Abubuwan ya hankali. An bayyana cewa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona Hansi Flick ya jaddada wa mahukunta cewa su cefano dan wasa Nico Williams a kawo shi cikin tawagar, yana marmarin sa dabo da zai aiki da shi kakan wasa mai zuwa. Na ga wani dan Madrid na ce mun wai Barcelona suna tunanin idan suka sayi Nico Williams suka haɗa shi tare da Lamine Yamal, abin da suke a tawagar ƙasar Spaniya shi za su ci gaba da a cikin tawagar, kaza kaza kaza, waya mutuwa dawo, suna yaudaran kansu, babu irin ƴan ƙwallon da suke da shi a ƙasar Spaniya da a Barcelona. Na zaunar da shi muka yi lissafi, muka duba, muka ga abin, ya ga cewar fa abin kusan duk ɗaya ne. Na ce masa to ku shirya kakan wasa mai zuwa ku gyara lissafin ku, saboda tun yanzu, tun Lamine Yamal yana shekara goma sha nawa, 16, ya lashe gwarzon ɗan wasa a karawar Barcelona da Real Madrid. Ka shirya kawai ka jira abin da yake tafi a gaban ka a daidai wannan lokaci, musamman ma idan sunanka Buhari Lawan ne. A daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattaura, kar ka manta ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya.